Ya Rasulallah, shin yana cikin ta'assubanci in taimaka wa jama'a ta, amma na tabbata zalunci suke yi? Ka taimaka wa jama'arka, ka tabbata zalunci suke. Misali, ƙasarka ta faɗa yaƙi, kowa ya san ƙasarka ita ta yi zalunci, amma kai soja ne a wannan ƙasar. Shine yake tambayar manzon Allah, ya ce in na yi wannan yaƙi, shin ni ma ina cikin ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Mun karanta hadisin 396. Wannan hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, riwaya ta Imam Abu Dawud. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, mal asabiyya, menene ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce an tu'ina qaumaka ala zulmi. Ta'assubanci shine ka taimaka ma jama'ar ka amma akan zalunci. A littafin Ibn Majah fa, Wasila bin al-Asqa ya ce sa'altu an-nabiyya, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, amin al-asabiyya an yuhibba ar-rajulu qaumahu? Shin ta'assubanci ne ya zama mutum yana son jama'a shi? Kamar misali, kai dan Najeriya ne, kana son Najeriya. Kai Bahaushe ne, kana son Hausa. Kai Bafilati ne, kana son Filani. Kala, sai manzo Allah ya ce la, ba haka ba ne. Ai Allah da ya aje ka a Najeriya, ai bai ce ka kaki ƙasar da ya aje ka ba. Saboda ka son ƙasar ka ko son ka ko son danginka ba shine ta'assubanci ba. Walakin min al-asabiyya, ta'assubanci shine an yu'ina ar-rajulu qaumahu ala zulmi, ka taimaka wa mutanenka akan zalunci. Idan ya zama za ka taimaka musu akan zalunci, wannan ta'assubanci ne. Kaga kenan ka yarda kai kana tare da jama'arka, ko da kuwa jama'arka su ne azzalumai. Kaga ai wannan bai dace da tsarin musulunci ba ko? Saboda haka yasa manzon Allah bai yarda da wannan. Annabi ya ce ta'assubanci ba shine ka so jama'arka ba dan kana son kabilarka, kana son ƙasarka, wannan ba ta'assubanci ba ne. Ta'assubanci shine a waye gari kabilarka ta yi zalunci, kana tare da ita. Saboda ka an shirya za a yi yaƙi. Ya Rasulallah, shin yana cikin ta'assubanci in taimaka wa jama'a ta, amma na tabbata zalunci suke yi? Ka taimaka wa jama'arka, ka tabbata zalunci suke. Misali, ƙasarka ta faɗa yaƙi, kowa ya san ƙasarka ita ta yi zalunci, amma kai soja ne a wannan ƙasar. Shine yake tambayar manzon Allah, ya ce in na yi wannan yaƙi, shin ni ma ina cikin ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Mun karanta hadisin 396. Wannan hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, riwaya ta Imam Abu Dawud. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, mal asabiyya, menene ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce an tu'ina qaumaka ala zulmi. Ta'assubanci shine ka taimaka ma jama'ar ka amma akan zalunci. A littafin Ibn Majah fa, Wasila bin al-Asqa ya ce sa'altu an-nabiyya, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, amin al-asabiyya an yuhibba ar-rajulu qaumahu? Shin ta'assubanci ne ya zama mutum yana son jama'a shi? Kamar misali, kai dan Najeriya ne, kana son Najeriya. Kai Bahaushe ne, kana son Hausa. Kai Bafilati ne, kana son Filani. Kala, sai manzo Allah ya ce la, ba haka ba ne. Ai Allah da ya aje ka a Najeriya, ai bai ce ka kaki ƙasar da ya aje ka ba. Saboda ka son ƙasar ka ko son ka ko son danginka ba shine ta'assubanci ba. Walakin min al-asabiyya, ta'assubanci shine an yu'ina ar-rajulu qaumahu ala zulmi, ka taimaka wa mutanenka akan zalunci. Idan ya zama za ka taimaka musu akan zalunci, wannan ta'assubanci ne. Kaga kenan ka yarda kai kana tare da jama'arka, ko da kuwa jama'arka su ne azzalumai. Kaga ai wannan bai dace da tsarin musulunci ba ko? Saboda haka yasa manzon Allah bai yarda da wannan. Annabi ya ce ta'assubanci ba shine ka so jama'arka ba dan kana son kabilarka, kana son ƙasarka, wannan ba ta'assubanci ba ne. Ta'assubanci shine a waye gari kabilarka ta yi zalunci, kana tare. Ya Rasulullah, shin yana cikin ta'assubanci in taimaka wa jama'a ta, amma na tabbata zalunci suke yi? Ka taimaka wa jama'arka, ka tabbata zalunci suke. Misali, ƙasarka ta faɗa yaƙi, kowa ya san ƙasarka ita ta yi zalunci, amma kai soja ne a wannan ƙasar. Shine yake tambayar manzon Allah, ya ce in na yi wannan yaƙi, shin ni ma ina cikin ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Mun karanta hadisin 396. Wannan hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, Riwaya ta Imam Abu Dawud, qultu, sai nace, ya Rasulullah, mal asabiyya, menene ta'assubanci? Qala, sai manzon Allah ya ce, an tu'ina qaumaka ala zulmi. Ta'assubanci shine ka taimaka ma jama'ar ka amma akan zalunci. Littafin Ibn Majah fa, Wasila bin al-Asqa ya ce, sa'altu an-nabiyya, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, amin al-asabiyya an yuhibba ar-rajulu qaumahu? Shin ta'assubanci ne ya zama mutum yana son jama'a shi? Kamar misali, kai dan Najeriya ne, kana son Najeriya. Kai Bahaushe ne, kana son Hausa. Kai Bafilati ne, kana son Filani. Kala, sai manzo Allah ya ce, la, ba haka ba ne. Ai Allah da ya aje ka a Najeriya, ai bai ce ka ki ƙasar da ya aje ka ba. Saboda haka son ƙasar ka ko son ka ko son danginka ba shine ta'assubanci ba. Walakin min al-asabiyya, ta'assubanci shine an yu'ina ar-rajulu qaumahu ala zulmi, ka taimaka wa mutanenka akan zalunci. Idan ya zama za ka taimaka musu akan zalunci, wannan ta'assubanci ne. Kaga kenan ka yarda kai kana tare da jama'arka, ko da kuwa jama'arka su ne azzalumai. Kaga ai wannan bai dace da tsarin musulunci ba ko? Saboda haka yasa manzon Allah bai yarda da wannan. Annabi ya ce ta'assubanci ba shine ka so jama'arka ba dan kana son kabilarka, kana son ƙasarka, wannan ba ta'assubanci ba ne. Ta'assubanci shine a waye gari kabilarka ta yi zalunci, kana tare da ita. Ya Rasulullah, shin yana cikin ta'assubanci in taimaka wa jama'a ta amma na tabbata zalunci suke yi? Ka taimaka wa jama'arka, ka tabbata zalunci suke. Misali, ƙasarka ta faɗa yaƙi, kowa ya san ƙasarka ita ta yi zalunci, amma kai soja ne a wannan ƙasar. Shine yake tambayar manzon Allah, ya ce, in na yi wannan yaƙi, shin ni ma ina cikin ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Mun karanta hadisin 396. Wannan hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, riwaya ta Imam Abu Dawud. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, mal asabiyya, menene ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce, an tu'ina qaumaka ala zulmi. Ta'assubanci shine ka taimaka ma jama'ar ka amma akan zalunci. A littafin Ibn Majah fa, Wasila bin al-Asqa ya ce, sa'altu an-nabiyya, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, amin al-asabiyya an yuhibba ar-rajulu qaumahu? Shin ta'assubanci ne ya zama mutum yana son jama'a shi? Kamar misali, kai dan Najeriya ne, kana son Najeriya. Kai Bahaushe ne, kana son Hausa. Kai Bafilati ne, kana son Filani. Kala, sai manzo Allah ya ce, la, ba haka ba ne. Ai Allah da ya aje ka a Najeriya, ai bai ce ka ki ƙasar da ya aje ka ba. Saboda haka son ƙasar ka ko son ka ko son danginka ba shine ta'assubanci ba. Walakin min al-asabiyya, ta'assubanci shine an yu'ina ar-rajulu qaumahu ala zulmi, ka taimaka wa mutanenka akan zalunci. Idan ya zama za ka taimaka musu akan zalunci, wannan ta'assubanci ne. Kaga kenan ka yarda kai kana tare da jama'arka, ko da kuwa jama'arka su ne azzalumai. Kaga ai wannan bai dace da tsarin musulunci ba ko? Saboda haka yasa manzon Allah bai yarda da wannan. Annabi ya ce ta'assubanci ba shine ka so jama'arka ba dan kana son kabilarka, kana son ƙasarka, wannan ba ta'assubanci ba ne. Ta'assubanci shine a waye gari kabilarka ta yi zalunci, kana tare da ita. Saboda ka an shirya za a yi yaƙi. Ya Rasulallah, shin yana cikin ta'assubanci in taimaka wa jama'a ta amma na tabbata zalunci suke yi? Ka taimaka wa jama'arka, ka tabbata zalunci suke. Misali, ƙasarka ta faɗa yaƙi, kowa ya san ƙasarka ita ta yi zalunci, amma kai soja ne a wannan ƙasar. Shine yake tambayar manzon Allah, ya ce, in na yi wannan yaƙi, shin ni ma ina cikin ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce, na'am, ƙwarai kuwa. Mun karanta hadisin 396. Wannan hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud, riwaya ta Imam Abu Dawud. Qultu, sai nace, ya Rasulullah, mal asabiyya, menene ta'assubanci? Kala, sai manzon Allah ya ce, an tu'ina qaumaka ala zulmi. Ta'assubanci shine ka taimaka ma jama'ar ka amma akan zalunci. A littafin Ibn Majah fa, Wasila bin al-Asqa ya ce, sa'altu an-nabiyya, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu, sai nace, ya Rasulullah, amin al-asabiyya an yuhibba ar-rajulu qaumahu? Shin ta'assubanci ne ya zama mutum yana son jama'a shi? Kamar misali, kai dan Najeriya ne, kana son Najeriya.
Kai Bahaushe ne, kana son Hausa. Kai Bafilati ne, kana son Filani. Kala, sai manzo Allah ya ce la, ba haka ba ne. Ai Allah da ya aje ka a Najeriya, ai bai ce ka ƙi ƙasar da ya aje ka ba. Saboda ka son ƙasarka ko son ƙabilarka ko son danginka ba shine ta'assubanci ba. Walakin min al-asabiyya, ta'assubanci shine an yu'ina ar-rajulu qaumahu ala zulmi, ka taimaka wa mutanenka akan zalunci. Idan ya zama za ka taimaka musu akan zalunci, wannan ta'assubanci ne. Kaga kenan ka yarda kai kana tare da jama'arka, ko da kuwa jama'arka su ne azzalumai. Kaga ai wannan bai dace da tsarin musulunci ba ko? Saboda haka yasa manzon Allah bai yarda da wannan. Annabi ya ce ta'assubanci ba shine ka so jama'arka ba dan kana son kabilarka, kana son ƙasarka, wannan ba ta'assubanci ba ne. Ta'assubanci shine a waye gari kabilarka ta yi zalunci, kana tare da ita. Saboda haka an shirya za a yi yaƙi.